Nan ya ce duk an kashe su akan siyasa ne, amma yanzu kun ji akan zindiƙanci ne da kafurci. To ya faɗi haka ne don ya kare sufa, ya kare 'yan Tijjaniya. Daga yanzu ƙaryarsa ta bayyana. Gari ne daban-daban, ƙasa daban-daban, amma ya fito ya ce a duk wanda aka kashe su saboda yana ba da kariya wa Abdul Jabbar. Allah ya sauwaka, Allah ya raba mu da ƙarya. Yanzu ma ya fito yana ba mu wannan ɗin ɗan nan garin ma ƙarya yana ba shi. Ya wai wai ya wai ya wai ya ce ma wai ya cika cikakken imani tunda ya dawo ya janye. Oh, ba ku ne akan kadiya Abdul Jabbar da kadiya ku dinga karantowa ba cewa ko mutum ya tuba sai an kashe shi, sai dai tuban sa ya masa amfani a lahira? Muka ce kun faɗi gaskiya. Oh, yanzu ne kuma tuban sa ta masa amfani wani a duniya ko? Saboda naku ne muta'assibuna da jajila. Mana Allah saka da alheri.
Amin, akramakallah. To 'yan uwa, daga ƙarshen da zan faɗa shine mu gane mu abu da muke faɗa shine jarrabawa dama mun san akwai ta. Jarrabawa riga ne, bal tufafi ne na tafiyan nan. Ba yadda za ka ce za ka yi da'awa, kira zuwa ga Allah, a kadaita Allah da komai, wallahi tallahi sai irin wannan ya faru da kai. Sanda muka gani yana faruwa, muka ga a rubuce a littafin Bughyatul Mustafid na 'yan tarikan Tijaniya, suka rubuta cewa duk wanda yake attacking din malaman su jinin shi ya halatta. Mun san dama wannan al'adar su ne, muka yadda muka ɗauki wannan tafarkin, kuma mun ga ana yi. An kashe Sheikh Jafar, mun gani a idonmu. An kashe Sheikh Albani, muna gani ana kashewa din, kuma muna tafiya a hakan. Dama mun san akwai fa, amma tun da babin ilimi ya gagara, bari a nemi agaji da wanda ba na ilimi ba. Amma mu dama ba mu kama kowa ba. Waye mai taimakon mu? Wa muka kama? Wa muka dogara? Waye mai agajin mu? Da wa muke dogara? Malam, kana makami wanda ba wannan ba. Alquran sai ya haka, duk abin zai faru alheri ne gare ka, alkhairi gare ka insha Allah ta'ala. Allah ba zai kunyata ka ba, Allah ba zai kunyata ka ba malam, sai dai makiyi ya ji kunya. Sannan za mu takaita. Allah ya albarkaci abin da muka ji. To na ga kuma ƴan uwa sun halarto, duk wanda ya halarto Allah ya kai shi gidansa lafiya, mai da shi gidansa lafiya. Abin da muka faɗa Allah ya saka mana gaba ɗaya. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin ya rabbi.
Malam Ahmad daga birnin Maiduguri, Borno, Allah ya saka masa da cajin ya kare ko? To ya kenan? To shi kenan, ce naku ku yana nan. Allah ya saka masa alheri. Ya ba da sunan naki na sufaye waɗanda suka yi kafurci da zindiƙanci aka kashe su daga lokaci daban-daban, daga ƙasashe daban-daban, daga ruruwa daban-daban. To a daidai nan ya muna tura ƙalubale ga dukkan sufayen Najeriya da 'yan Tijjaniya, su ma su zo su jero mana sunan nakin ahalus sunna waɗanda aka kashe su don sun yi magana ta kafurci ko ta zindiƙanci ko zagin manzon Allah. Yanzu ga su mun jero, daga ƙalubale ne. To in ba su jero ba, to dama wannan sana'ansu ne, aikinsu ne. Ni ma da suka jefe ni sun san ƙarya suke yi. Wajahadu biha wasaiqanat ha anfusuhum zulman wa uluwa. Allah saka da alheri. A daidai wannan lokaci akwai malamai da muka sake samu. Akwai wannan bawan Allah, Malam Bukura Bakura, shi ma daga Maiduguri yake, malami ne mai karantarwa. Allah ya jarrabe shi da rasa idandunansa guda biyu, wanda manzo Allah ya ce duk wanda Allah da jarrabe shi da wannan ya haƙuri, makomansa aljanna ne. Allah ya sa malam makomanka aljanna ne. Gashi daga Maiduguri ya taso ya zo. Wala tun lokacin nan da abun nan ya same ni, kullun zai kira sau biyu, sau uku, illa sau biyu yana mun addu'a. To gashi yau gashi ni ina ganin sa, shi baya gani na, amma soyayya ta sa daga Maiduguri baka gashi ya taso ya zo. Malam, Allah saka maka da alheri. Sannan akwai yan uwa daga Nijar, wadda ga wannan bawan Allah, wadda daga ɗaya daga Agadas, ɗaya daga Maradi, takanas suka taso suka zo su. An gane wannan?
Daga ciki akwai Malam Ilyasu Musa, shine daga Agadas, gashi na malam ka tashi su ganka mana. Tafaddal mashkura. Wallahi saboda 'yan uwantaka ta aƙida ya taso, ku duba Nijar fa, wata ƙasa, daga Agadas, daga ajihunsa ya nemi jirgi ma ya taho ta jirgin sama, ya sauka a Abuja, ya zuwa Bauchi, bai samu waye, suka biyo mota suka taho. Malam, Allah ya saka da alheri. Akwai Malam Abdulsalam Sani, shi kuma daga Maradi, shi ma gashi nan, shi kan ma nan ya kwana. Wannan ita ce yan uwantaka ta gaskiya ta aƙida, mutum ya bar sana'arsa, ya bar garinsu, ya kashe kuɗinsa ya zo. Malam, Allah ya saka muku da aljanna. Ba da mu manta ba da irin su Malam Sani Ibn Hazm, satin da ya wuce wancan shi ma ya zo, ya sauka a Kano, ya buƙaci zai zo, na ce ya bari sai wannan sati ya zo, a zo tare. Wallahi ni na roƙe shi na ce kar ya zo. To gashi kuma wannan satin, kafin wannan satin ya samu ya koma. Amma muna fata satin da zai zo akwai manya-manyan malamai da su sake zuwa, zai tafi a cikinsu. Ba ni son faɗi sunansu sai sun zo su tukuna. An gane wannan? Sa'annan a daidai wannan lokaci, a hannun dama na ga Sheikh Nazir, shi ba bako ba ne, dama wancan karo ma ya zo daga Jos Plateau, cikin Jos, gashi yanzu ma ya sake zuwa ya zo shi. An gane wannan? Allah saka mar alheri. Ga abin nan Abul Bukhari, wanda shi ma ba bako ba ne, ya zo gashi ya dawo. An gane wannan? Allah saka. Suna nan da yawa, ɗaya bayan ɗaya za mu riƙa ambaton su insha Allah. Daga Biko ina yake? Allah ya ga wata malam suna Hassan Abubakar daga Biyu. Malam Hassan Abubakar, Allah ya sa a cikin mizan hasanat ɗinka da ka baro ayyukan ka baro iyalanka saboda ƴan uwantaka ta aƙida ta musulunci. Allah ya saka maka da alheri, Allah biya ka da aljanna. Yadda ka zo lafiya, Allah mai da ka lafiya. Malam Muhammad shi ma daga Maiduguri. Duk dai ga su ƴan uwa ne na aƙida. Allah ya saka muku da alheri, Allah biya ku kuɗaɗen ku da kuka shi, Allah ya mayar muku sama da haka, Allah ya kai ku gida lafiya. Ga Malam Anas, dama shi ma ba bako ba ne, wanda yana da program a Dabo TV, kullum kuna ganin sa yadda yake yakan bid'a da shirka, yake ƙoƙarin tabbatar da sunna a garin Kano. Yadda ya zo lafiya, Allah mai da shi lafiya. Al'ilmu zinatul fataka shi ya gabatar yanzu Malam Ahmad, Allah ya saka da alheri. Ga sunan dai da yawa. Daga Yobe, bayan shi Dr. Yahuza Hamza da ya zo, akwai wani wanda ya zo yawa daga Yobe, ina suke?
Daga Soba.
Daga Soba, Soba cikin Kaduna. A ni na ɗauka daga Yobe yake. To malam daga Soba a Kaduna, Allah saka da alheri. Daga Sokoto, Malam Abubakar Adam daga Sokoto. Yaya su Musa Lukuwa, su Malam Asada, su Mallam Abubakar Malami, su Balla Yabo, da sunan Baradan Sunna, Allah saka da alheri, Allah ya biya, Allah ya biya, Allah ya biya. Malam Sani Isa daga Abuja, ina yake? Ah, ai Malam Sani Isa wannan shi ma wani mujaddidi ne Abuja, mujahidi. Wallahi duk lokacin da ya yi darasi sai ya mana addu'a ta alheri, ya ambaci wannan majalisa da alheri. Malam Sani Musa, Allah saka maka da alheri, daga Abuja yake. Allah ya tsare mana kai, Allah ya kiyaye yadda ka baro iyalanka da wajen karantarwanka, Allah mai da kai gida lafiya. Allah kuma ya yaukaka arzikinka, abinda ka kashe Allah ya mayar maka. Mun gode, mun gode. Allah ya haɗa kan mu a bisa kan sunna. Allah ya sa duka mu samu mu zama masu jaddada addini. Wallahi Malam Abdul daga Tawa, Nijar kenan, ina yake to? Ina yake to? Ina yake to? Malam, ku bakin mu na ai bai kamata ku goya ba. A malam, taho mana daga Tawa. Wato kun san wani abu, wato mutanen Nijar, Allah saka musu alheri. Wato sun tashi riƙe abu ba sa wasa. Kuma wani alherin da ke tare da su, wallahi suna taimakon addini da dukiyarsu. Yanzu akwai wani mutumin Nijar Abuja, wallahi ya kashe kuɗi a wani masallaci shi kaɗai sama da miliyan 100 ya gina masallaci. Ɗan Nijar ne, ɗan kasuwa, za ku ji sunansa. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa, Allah ya biya su. In ba ku manta ba, kwanakin bacan an so a haɗa mu faɗa da su, amma haɗan bai yiwu ba. Akwai wani ce masa Suleiman, yana Togo ne, ɗan cikin Nijar ne. To yana jin a sati yakan bugo min sau biyu sau uku.
Wasu daga Difa.
Daga Difa. To kun gani duka suna.
Gasin nan, gashin nan, shi ma ya wuce gaba, ku dan matsa musu.
Ku dan wuce gaba. Malam daga Difa, me suna? Mustapha Abdullahi daga Difa a Nijar. Allah saka da alheri. Malam Yobe, suna? Usman Sa'idu, Allah saka maka da alheri. Malam kaifa? Abdulrahman Lawan. Yobe ko? Daga Yobe, Allah saka da alheri. Ku duba waɗannan fa, duk ƴan uwa ne na aƙida. To kun ga waɗannan dukansu gwamnan Bauchi yana faɗa da su. Wallahi ko ya sani ko bai sani ba, ko ya sani ko bai sani ba, yana faɗa ne da su. Ko ya sani, kuma akwai miliyoyi irinsu wanda suna son su samu daman zuwa ba. Wallahi baka san siyasa ba. Wallahi da ka san siyasa, ko an zuga ka ka ce a ba wurin shiga na yi wannan ba. Amma ina, akwai matsala, akwai matsala, akwai matsala, akwai matsala. Mutane su riƙa tasowa daga Nijar, akwai da su ma daga Ghana, ko daga Togo. Akwai wani ma daga Ingila ya bugo min ya ce wallahi suna shirin zuwa Bauchi. Sai dai mummunan addu'a ma wannan gwamnati, ce malam, bi iznillahi wannan gwamnati sai ta rushe ko da addu'an mu. Wallahi da a Ingila yake. Sunansa Abdulsalam. To yanzu ɗan siyasa zai yarda da wannan? Kai, ɗan siyasa ma yana rungumar wata ƙungiya kawai ce ita ce tasa. In fa ɗan siyasa yana da hankali, ya san me yake yi. Wato yanzu ka nuna mana kai na 'yan ɗariku ne ko? Kai na ra'asul jarima ne ko? Mu kan ba naka ba ne. Kuma mun maka halacci lokacin da kake nema, kai ne a gidana, kai ne a makaranta na, kai ne a masallaci, kai ne bugo mun waya, kai ne zuwa juma'a nan. Kuma duk ka manta. Wallahi ɗan halal baya mantuwa, ɗan halal baya mantuwa. Yakan tuna da baya. Ai Hausawa suka ce tuna baya shine menene? Shine roƙo. Ka san wanda ya maka halacci, ko da daga baya kun samu saɓani, sai ka tuna alherinsa. A kanka aka kai ni DSS Abuja, aka tsare ni a kanka, kuma kai ma yanzu ka zo ka kai ni kurkuku, har ma ka saka alƙalin cewa a samun sharuɗa da ba dan iya cikawa ba, kuma ya bi ka. Ba kisan kai na yi ba, ba sata ba, ba fashi ba, ba dukiyan gwamnatin sata, kawai dan na ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai, ya lal ajab, ya lal ajab. Shiqa'ul mar'i min ajali ta'ami. A'udhu billahi. Wa alaikum assalam. Lokacin da aka kama ni, ya aiko ɗaya cikin mabiyansa. Kar a tada hankali. A duba, lokacin da ya zo ƙofar gidana ma a nan, shi wannan gwamnan, gani gashi, mic ɗinsa da yake magana, ka san shi kaɗai magana, ya ce a bani ni na yi magana. Da ya tashi ya ce, Malam Idris, ba an kama ka saboda wani abu ba ne, saboda ni ne, ni ne target. Saboda in an kama ka ai rikicin addini a Bauchi, kar a rantsar da ni. Wal billahi, aya gaban ku ya faɗa. Ya ce shi ake nufi, ba ni ba. To kenan tunda shi ake nufi, tunda an san ni ina da bakin faɗa, ina da alaƙa da addini, sai aka kama ni. Ya san haka, shi ya faɗa da bakinsa, kuma abin yana nan is recorded. To kuma yanzu ya zo ya sa ni kuma an sake kama ni. A'a, babu tsinuwa. Ku yi addu'a abin da yake gadara da shi Allah ya ƙwace. Ai giyan mulki ne, ko ba giyan mulki ba ne? Ai mukami ne. Ya manta mukamin da nake da shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fi nasa. Masu ilimi sun san haka. Kun ga mukami na ɗin nan, kujera na ɗin nan, har na mutu. Kun ga kujeran sannan, in yayi nisan kwana a kanta shekara 4, in ma ya kai, ya zama ex, ya zama ex gwamno, ya zama former gwamno. Amma ni ba za a ce former malam ba, ba za a ce ex malam ba. Na fi shi ko ban fi shi ba? The difference is clear. The difference is clear. The difference is clear.
Kamin ya zama sanata kana koyarwa.
Wannan mukamin da nake kai na wannan kujeran, tun kafin ya zamo sanata, tun kafin ya zo minista, kun kafin ya zo gwamna ina kai, ban kuma sauka ba. Amma shi sanatan ya sauka, ministan ya sauka, yanzu ya zo na ƙarshe kenan. Ko giyan wake sha ma bai sai nemi shugaban ƙasa ba. Don wala ahli sunna ba za su zaɓe shi ba. Kowane jiha muna da mutanenmu, kuma sun tafi da fikiran cewa shi maƙiyin sunna ne, ya ɗaura fada da ahli sunna na duniya, kuma ba zai kai ba. Allah ka taimake mu a kansa. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahilil kafirin amhilhum ruwaida. Wa makaru makaran wa makarna makaran. Sun yi makirci babba, amma har yanzu ba su ci nasara ba. Wallahi ba su ci nasara ba, bukatar su bata biya ba. Kun ga yan ɗariƙun nan, wala amfani aka yi da su. In ba dan ya ba su ƙofa ba, wallahi ba shegen da ya sai mai kai ƙara, don ba abun kaiwa ƙara. Dan na bayyana da aƙida ta, na ce ba a neman taimakon kowa in an shiga musiba sai Allah. Su kuma sun bayyana da tasu kowa ma Allah ne, sai su samu daman kaiwa ƙara. Wani kotun da su kai? In an da ya daure ni sau 10, su ya kamata a daure sau miliyan. Ta ma sun samu dama wajen gwamnati. Suka ce, a ai Malam Idris bai yi shi ba, mu haɗa kai da shi mu gama da da'awar, a rusa masallacinsa, a rusa asibitinsa, a rusa makarantarsa, a ɗaure shi, a yi masa irin na Abdul Jabbar, ya shiga kurkuku kar a sake ɗuriyarsa. Kun ga fitowa na ɗinnan da na yi, wallahi kamar su mutu da bakin ciki, ba su so haka ba. Kai, akwai ɗan bidiya ma da ya roƙa ce wallahi Malam Idris ya tafi kurkuku ba zai sake fitowa ba. To sai ka je kai kafara, na fito. Eh, na fito. Kuma ko na koma insha Allah zan fito. A'a, tunda kun san ai shi ai ya zama da malamai sun kuma ba shawara, sai da ya rantsuwa ce sai ya kai ni kurkuku, to ka kai ni. Alhamdulillah, har gidansa, har ofis ɗinsa, duk inda yake akwai ɗalibai na kuma suna gaya mu abin da yake faɗa ke kullawa. Da haka ni a tafin hannuna yake, ina kallon sa garau. Duk wani movement ɗinsa mun sani. In yayi maganan banza an gaya mana, in yayi magana ta sharri an gaya mana. Sai za ga muke ta isti'aza, muke neman Allah tsare mu daga sharrinsa. Muke addu'a, muke cewa Allahumma man arada bi sharrin fa ashghilhu fi nafsihi. Duk wanda ya nemi shi Allah ka shagaltar da shi. To wannan shari'a ma insha Allah ta isa shagaltar da shi. Wannan shari'a ta isa shagaltar da shi. Yawwa. Allahumma man aradana bi makarin farudda makarahu alaihi. Allahumma man aradana bi makidatin farudda makidatahu alaihi wa ashghilhu fi nafsihi waj'al tadmirahu fi tadbirihi ya rabbal alamin. Allah ka sa abin da yake dabbara mu ya fada ciki. Ku ce amin. Amin thumma amin. Amin summa amin. Malaminmu na gaba. Yanzu ban sani ba me shawarar ku. Ga malamai da yawa. Shin da mu bari wasu sai a faɗaɗa wannan darasin sai gobe ne su kwana a nan su haƙura, za su ci, za su sha, akwai masauki muna da shi, don Allah wadda ba ta kai su bari gobe ma a sake darasi. Don malaman ga sunan da yawa. Yanzu hata wannan bawan Allah ɗin na ɗan uwa Bakura, shi ma ya zo da cewan akwai yana da maganganu da karantarwa, akwai abin da yake so yayi, kuma bai iso ba sai da daddare nan. Kun san Maiduguri bai taso da wuri ba. To ba zai dukkan malaman nan mu ba su dama ba. Yanzu abin da za mu yi, za mu ba da Malam Anas da kuma Nazir, tunda shi kusa ne, dai iya yi ma in ya gama ma ya tafi Jos abunsa. An gane wannan? Tunda shi kusa yake, bai kamata mu ce mu riƙe shi har zuwa gobe ba. Amma wanda ya taho daga nesa don ya huta ma, ya kamata ya kwana ya huta. Kun gane hikima din da ke ciki? Wanda suka zo da nesa ya kamata su huta. Yawa. Don haka yanzu ban sani ba, Malam Anas, Malam Idrisu, da kai da Sheikh Nazir Jos, wanne ya kamata ya fara gabatarwa? Eh? Kabir. Man huwa akbar minkuma? Man huwa al-akbar?
Anta am huwa? Shi ya ce anta, kai ka ce huwa, to wanne kenan? To malam bismillah, malam bismillah. Da mu gabatar da Sheikh. To shi kenan, to da su bi da su yi. Ina alarama mu daga Maiduguri ne kan nawa da abin nan ya iso? Ya fita? To malam, ka dawo wannan kujera, tafaddal mashkuran, Allah ya saka maka. Mujaddadi na Jos. Kun san fa duba kai a gari ɗaya, a ƙasa ɗaya da ya samu mujaddadai da yawa fa. Ko mu gane ba ne? Yawwa, bismillah malam.